بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Saukar da wannan littafi ya tabbata daga Allah mabuwayi masani cikin bayansa.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Mai gafarta zunuban bayansa, mai tsananin hukuma ga wanda ya cancance ta, mabocin alkhairi ga bayansa muminai.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai Ubangiji.
إليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Babu wanda yake jayayya cikin ayoyin Allah na Alkur'ani sai kafirai. Ya sallallahu alaihi wasallama, kada wadaƙar da suke a doron ƙasa na daga kyakkyawar rayuwa da jin daɗi kada ƙayatar da kai.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Ai gabanin su ma mutanen Annabi Nuhu da tsare ko irin su Adawa da Samudawa sun ƙaryata annabawansu.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Kuma dukkanin al'umma da aka aiko kafin kai sun yunƙurin su kama manzansu su kashe shi.
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم.
Sun ta ƙoƙari suna jayayya da gaskiya dan su kawar da gaskiya, su kawar da gaskiya, su tabbatar da bata. Allah ya ce sai na kama su da azaba.
فكيف كان عقاب؟
Sai ku duba ku gani sannan na kama su da azaban nan ya ta kasance. Ai ba su da daɗi, ba su da daɗi ba.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Haka ne kalmar nan ta Ubangijinka ta tabbata akan kafirai cewa lallai su ne 'yan wuta.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Waɗanda suke ɗauke da al'arshi da abin da yake daura da shi suna tasbihi, suna masu haɗawa da godiyar Ubangijin nan nasu, suna ba da gaskiya da Allah, suna neman gafara ga waɗanda suka ba da gaskiya na muminai, suna cewa Ubangiji,
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
suna cewa ya Ubangijin mu, rahamaka ta wadaci komai, ilimin ka ya wadaci komai. Allah ka gafara gare mu, ka gafara ga waɗanda suka tuba suka bi tafarkin addinin musulunci.
وقهم عذاب الجحيم.
Addu'a ce mala'iku suke mana.
نعم.
Allah ka kiyashe muminai gaba da shiga wutar jahimu.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Suna cewa ya Ubangijinmu, ka shigar da su aljannatai, aljannar zama wadda ka alƙawarta ta ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da gaskiyarsu, da masu kyautatawa ga iyayen nan nasu da matayensu da zuriyoyinsu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Wallahi Allah kai ne mabuwayi mai hikima cikin tsarin ka.
وقهم السيئات.
Allah ka kiyashe su abin da yake na azabar miyagun ayyuka.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Wanda duk ka kiyashe shi ga sayi a saran alkiyama ya zama ka juyo masa da sayi nan ta zama hasana, to wallahi wannan kai masa rahama ya Ubangiji.
وذلك هو الفوز العظيم.
Samun wannan shine rabo mai girma.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Wannan abubuwan da aka ji addu'o'in nan, addu'o'i ne waɗanda mala'iku suke mana, kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi wa. Ita ko addu'ar mala'ika Allah ba mai masa da ita. Da mala'ika da annabi suna yin addu'a a take Allah yake amsa musu. Saboda haka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun samu yadda da karamci na mala'iku, su suke ta zuba mana wannan addu'o'i wanda kuma mun tabbata Allah ya amsa mana su. Eh, Allah ya sa muna cikin masu ganin tabbacin su.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Wallahi waɗanda suka kafirce ana kiransu ana cewa da su kiyayya da Allah yake muku ta kiyayya da kuke kawo kanku, don kun kafirce da abin da Allah yake son ku ba da gaskiya da shi. Sai suka dinga cewa
نعم، قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
sai su dinga cewa Ubangiji ya kashe su sau biyu, ya raya su sau biyu, ma'ana da can suna ruwan mani to suna matattu kenan. Sai kuma Allah subhanahu wataala sai ya busa musu rai, to sun rayu kenan. Saboda haka suke cewa an sake kuma kashe su bayan ɗauki rawukansu. Suka yi furci da zanubansu, suke cewa suna roƙon Allah ya ba su dama su fita daga wannan cikin gidan wuta su koma duniya su gyara aikinsu.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Allah zai ce da su ba komawa ba fita daga wannan gida, za ku dawo a cikin wutar jahannama. Kuma wannan ya same ku ne saboda kun kasance in an kirawo Allah shi kadai sai ku kafirce masa, sai ku sanya masa abokan tarayya.
وإن يشرك به تؤمنوا.
Amma fa idan ana shirka da Allah sai ku ta gaskatawa kuna jin daɗi. Shi yasa Allah ya muku haka.
نعم، فالحكم لله العلي الكبير.
Hukunci ya tabbatacce ya tabbata ga Allah maɗaukaki mai girma.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Shi ne sarkin da yake nuna muku ayoyin nan nasa, sannan kuma yake sauka muku arziki daga sama kamar ruwa da arziki da ƙarfe da waninsa.
وما يتذكر إلا من ينيب.
Ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai wanda yake mai da lamarinsa ga Ubangiji.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Bautawa Allah kuna tsarkake bauta gare shi ko da kafirai sun ki wannan daga gare ku.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Allah ne madaukakin darajoji, shine mai ɗauka darajojin bayansa, shine mahaliccin al'arshinsa.
يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Yana saukar da wahayinsa da umarninsa ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, dan wannan bawa da aka bashi wahayin nan ya dinga gargaɗi da abin da aka bashi na wahayin zuwa halittun Ubangiji. Ina tsoratar da su ranar gamuwar kafirai da musulmi na alƙiyama kenan.
يوم هم بارزون.
Ran da halittu baki ɗaya za su fito su bayyana gaban Ubangiji.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Babu wani abin da yake buya gaban ilimin Allah daga gare su.
لمن الملك اليوم؟
Yau wane ne ma'abocin mulki?
لله الواحد القهار.
Shine ran da Allah subhanahu wata'ala an yi wannan busa, wato dukkanin wani halitta ta Ubangiji ta faɗi, babu kowa sai shi zatinsa subhanahu wata'ala. Ina so wato ya nuna tumbatsarsa da hadaniyarsa da ƙahariyarsa a wannan rana, sai ya sa a busa kowa ya mutu yana gaban Ubangiji. In yi wannan ikon nasa, to sai ya tambaya waye yake da wani mulki a yau wanda yake da tsararin wani abu da za a ce ya mallaki wani abu, ya daga kai in gan shi.
Subhanallah.
Sai a ji shiru, babu amsa.
Dole. Subhanallah.
Wanda a wannan hali ma irin yadda Shehu, wato shehun mu, Shehu Al-Mukhtar Lukunti yake siffanta irin abin da yake faruwa a daidai sanda Allah yake wannan tambayar, abin da yake cewa: ainil muluku wa abna'ul muluki wa man kanu idha nasu qamu haibatan jalasu huddul malabisa lamma ulbisu hulalan min turabi ala ajsadihim wa kusu.
Allah. Ya Allah. Allah.
Ina waɗanda suke ma'abota jin izza da jin girma da wani abu na duniya, irin su Fir'aunan nan, irin su Hamanan nan, irin su waɗanda duk an ba su abin da aka ba su ka dinga Allah ɗagawa da wannan abin, suna ina? Ina waɗanda suke in sun shigo guri sai kowa ya miƙe sun zauna sannan kowa ya zauna, duk suna ina? Ya ce a wannan hali sanda Allah yake wannan tambaya suna can an sanya musu kayan ado amma na turbaya, sun zama ƙasa, sun zama turbaya, sun zama taɓo a cikin ƙasar Ubangiji. Tamhu muhasinuhum, duk wani abin da yake na muhasininsu da wanda suka yi abin da yake na kyakkyawa ma da wanda aka sani alkhairin, duk sun shafe an manta da su.
Subhanallah.
Wadudu ya akuluhum, tsutsa ta cinye naman jikinsu baki ɗaya. Wadhullu ya sha wujuhan qala ma tajaba, kaskanci ya lulluɓe fuskokin da da ɓuya ma suke a cikin mutane, ba kullum ake ganin su ba, sai suka ce kaskanci na Ubangiji.
Allahu akbar.
Man garrahul umru, dukkanin wanda tsawon shekaru ya ruɗe shi zai dangane cewa ai akwai shekaru kaza, saura lokaci kaza, saura lokaci kaza. Duk wanda ya samu wannan qaddashat maqasidu, wannan manufofinsa sun taɓe, sun yanke hanya.
La shakka.
Wa man yusammir, amma wanda ya ƙoƙari amfani da damar da Allah ya bashi a sanda yake da damar nan, ya zage dantse ya dinga neman yadda Allah, wannan fa sai zai bi mahasaba, Allah zai masa kyakkyawan sakamako da abin da yake ya zata daga Allah din.
Allahu akbar.
To sanda ake wannan hali, bayi duk suna cikin wannan hali, kowa yana tarbaya gaban Ubangiji.
Ya Allah.
Ya yi tambayar nan ta ɗaya babu amsa, ta biyu babu amsa, ta uku babu amsa, to shine kuma sai amsa wa kansa.
Allah.
Limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, can sai ce lillahi wahidil qahhar.
Allahu akbar.
Shi kadai ne baka amsa amsa.
اليوم تجزي كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
A yau ne ake sakawa kowace rai da abin da ta aikata, a yau babu zalunci, kowa abin da ya shi ne gani.
الله أكبر. إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Tsoratar da su ranar nan ta alkiyama, wato ranar magaggauciya, a ran da zukata suke haɗiye fushi cikin maƙogwaransu.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Zalimai ba su da wani wanda yake maceci ko kuma wato wani mai tausasawa, wanda wani masoyi wanda soyayyarsa ko umarninsa za a bi a cikin a yaye musu abin da yake damu su a ran nan.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah yana sane da ha'incin ido, abin da ido zai saci kallon mutane, yana ganin ba a gan shi ba, ya dan saci ido ya kallo wannan abin, to Allah ya gan shi. Da abin da kira za ke ɓoyewa na zukata, duk abin da ke cikin zuciya Ubangiji na kallonsa tangaran, ba abin da ke ɓoya gaban iliminsa.
والله يقضي بالحق.
Allah yana umarni da hukunci da gaskiya.
والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Wanda kuke bautawa ba Allah ba kuwa ba sa iya hukunci da komai, na gumaka ba sa hukunta komai.
إن الله نعم نعم، إن الله هو السميع البصير.
Ko a kansu ko kuma akan waninsu. Wallahi Allah ne mai jin maganganunku, shine mai ganin halayen nan naku.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen waɗanda ke gabanin su ya kasance?
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun kasance mafiya tsananin ƙarfi da gare su, mafiya noma ƙasa da raya ƙasa fiye da irin yadda su suka raya ta, amma tare da haka Allah ya kama su ya halakar da su da zunubansu.
وما كان لهم من الله من واق.
Sanda Allah ya danƙe su yana ike halakar da su ɗin nan, ba su kasance suna da wani mai kiyashe su daga azabar Ubangiji din ba.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله.
Wannan ya same su domin sun kasance manzanninsu suna zo musu da hujjoji bayanannu, amma sai suke kafircewa, don haka sai Allah ya kama su da zanuban nan nasu.
إنه قوي شديد العقاب.
Allah mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Wallahi mun aiko annabi Musa da ayoyin mu guda 9 da kuma hujjoji bayanannu.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر ساحر كذاب.
Mun aiko shi da waɗannan ayoyi da hujjoji zuwa Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, amma sai suka dinga cewa annabi Musa matsafi ne kuma wai shi mara gaskiya ne.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم.
Sanda ya zo musu da hujjoji daga gare mu, sai suka dinga cewa ku kashe 'ya'ya maza waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi, sannan ku ƙyale matayensu.
وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Kaidin kafirai bai kasance ba sai cikin taɓewa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Fir'auna yake cewa a bashi ya kashe annabi Musa kawai, wato abin da zai yi idan ya zo kashe shi, annabi Musa in ya ga dama ya kira ubangijin nasa ya hana shi ya masa abin da zai masa, saboda shi yana jin tsoron kada ƙyale Fir'auna ya canja masa addinin su, bautar da ake masa zama ake bauta wa shi Fir'aunin a koma bautar Allah. Kuma yana jin tsoron kada ya bi Fir'aunu, kada ya bi annabi Musa ya dinga yaɗa ɓanna a doron ƙasa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Annabi Musa yana jin wannan sai ce to ni na nemi tsari daga Allah ubangiji na ubangijinku, na nemi tsari daga sharrin dukkanin mai girman kai wanda baya ba da gaskiya da ranar hisabi.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
To sai ga wani mutum mumini daga cikin mutanen Fir'aunu, an ce shine Hizqilu, an ce dan ammin Fir'aunu ne. Ya ba da gaskiya da annabi Musa, amma yana ɓoye imaninsa. Ya ji irin ƙulle-ƙullen da ake yi na cewa lallai za a kashe annabi Musa, sai zo ke masa nasiha ke za ku kashe mutum wanda yake bai da wani laifi sai kawai dan ya ce Allah ne ubangijinsa, kuma abin da ya faɗa ɗin nan ba wai haka ya faɗa ba, ya zo muku da hujjoji bayanannu akan gaskiyarsa.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
In kun kashe shi, in ya kasance mai ƙarya ne, to ayi sakamakon ƙaryar nan akan sai shi ai.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Kuma ya kasance mai gaskiya da yake cewa in muku ba da gaskiya da shi ba azaba iri kaza iri kaza za ta same ku, to in dai da gaske yake to fa ku sani azaban nan sai ta same ku.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wallahi Allah ba ya shirya da wanda yake mai banna, mai shirka, sannan mai kirkira ƙarya.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض.
Hizikilu yake cewa ya ku mutane na, ku sani a yau kuna da mulki wanda yake mai rinjaye a wannan rana a cikin ƙasar Misra.
فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟
Yanzu idan mun masa wannan abin da muke masa, wa zai taimake mu da azabar Allah in ta zo mana?
قال فرعون ما أريكم إلا ما أري وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Wannan madarar gaskiya da Hizkilu yake faɗa a gaban Fir'auna yake faɗa. Fir'auna da ya ji wannan magana sai ya ce to shi dai yanzu ba hujja yake nema ba, ya yanke shawara kawai shi baya gane wa kowa sai abin da yake gani shine kawai a bashi ya kashe Annabi Musa, sai kuma baya shirye su da su sai zuwa tabarkin da yake shine na daidai.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Ezekiel ya kuma cewa ya kuma mutane na, ina fa tsoratar muku da abin da ya samu mutane a ranar Ahzabu masu ƙaryata annabawansu.
نعم. مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da wanda suke bayan su, duk da aka aiko musu manzo da suke wannan abin da wato irin abin da kuke so za ku yi, Allah ba ƙyale su ba. Saboda haka kuma idan ba ku tuba ba, in ba ku bar yin wannan abin ba, Allah ba zai share ku.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Allah ba yana nufin zalunci ga bayansa ba ne.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ku mutane na, hakika ne ina tsoratar muku ranar da kiran juna yake yawaita, yan wuta suna kiran yan aljanna, yan aljanna suna kiran yan wuta. Ina jiya muku azabar wannan rana.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Wanda kuke ba da baya kuna girkawa a guje zuwa wuta, ba ku da mai kiyayewa daga azabar Ubangiji.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wanda kuma Allah ya bashe shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Ce dai kuma shi dai Hisgilu ke gaya musu, ku sani fa Annabi Yusuf ya zo muku da hujja bayananniya. An ce shi wannan Annabi Yusuf shi ne Annabi Yusuf dan Annabi Yakubu a wata magana. To amma cewa an raya shi shekara 100, shi shekararsa 120. Saboda haka a bisa wannan magana cewa shi ne Annabi Yusuf da ake faɗa a zamanin Fir'auna, magana tana da rauni, domin shi shekararsa 120 sai na Yusuf ɗan Annabi Yakubu. To amma an ce shi wannan Yusuf wani ne daban ba wancan ba. Annabi Yusuf ne dan Annabi Ibrahimu dan Annabi Yusuf dan Annabi Yakubu, wato wani mai sunansa ne, jikan wancan Annabi Yusuf. Domin tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da Fir'auna shekara 400 ne, shi kuma Annabi Yusuf a shekara 120 ne. Saboda haka wancan magana tana da rauni. Amma idan an ce shi wannan Yusufun jikan wancan Annabi Yusufun ne, to kaga abin zai tafi daidai. In ka raba shekara 400 akan mutum huɗu, musamman shekaru wani irin wannan lokacin, to abin zai iya zama sai tashi daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
نعم، فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Annabi Yusuf ya zo muku da hujjoji bayanannu, ya kirawo ku zuwa ba da gaskiya da Allah, amma ba ku kusance ba ku gushe kuna masu shakka da kokonto a cikin abin da ya zo muku da shi ba.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Sai lokacin da kuma Allah ya karɓe shi bayan rasuwarsa, kuka dinga cewa Allah bai aiko wani manzo zuwa gare ku ba.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Irin haka ne Allah yake bar da dukkanin wanda yake mai banna sannan mai shakka cikin addininsa.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Wanda suke jayayya a cikin ayoyin nan na Ubangiji ba da hujja ba da ta zo musu, lalle wannan abin da suke aikatawa ya girmama abin kenan ga ubangijin su, ya girmama abin ke gurin waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allah yake daurewa cikin zuciyar dukkanin mai girman kai ga Ubangiji, sannan kuma wanda yake wato mai ba da baya ga imani.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Fir'auna ya ce da wazirinsa Hamana, ya Hamana ya gina masa wani dogon gida, dogon bene wanda zai hau watakila ta kansa ya je sabubban da zai iya zuwa sama.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Ya ce a masa wannan dogon bene dan ya tsinka ya je ya samo ya gano ubangijin Annabi Musa, domin shi yana zaton Annabi Musa makarici ne. Yasa ake masa wannan dogon bene wanda muka bayanin cewa tsawonsa a sama ya kai kilomita 27 nisansa a cikin sama, wato ya wuce Gidajen duk da ake takama da su a yau, wanda ake cewa sun fi kowane gida tsawo, da na Amerika da na Dubai, duk ya fi su wannan tsawon, tunda ba wanda ya kai kilomita 27 a cikinsu. Eh, wannan gidan wato akwai wanda suka kwaikwata irin wannan sauran benen a Rasha. Sunan gidan gidan Taimur Lank. Mutum ya je a Rasha zai iya ganin wannan dogon ginin wanda suna kwatanta irin wannan abin da shi Hamana ya yi.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله.
Haka nan aka ƙawata wa Fir'aunu mummunan aikinsa.
وصد عن السبيل.
Ya dinga tare mutane ga wannan tafarkin gaskiya.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
Da Fir'aunu bai kasance ba sai cikin hasara.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wanda ya bayar da gaskiya dai shine wannan dai Hizqilun nan wanda ya bayar da gaskiya da Annabi Musa a ɓoye a cikin mutanen Fir'auna. Yace ya ku mutane na, ku bayar da gaskiya da ni, zan shirye ku zuwa tafarkin daidai, ku ji nasiha nan da nake muku.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع.
Ya ku mutane na, wallahi wannan gidan rayuwar duniya dai amfani da ɗan ƙanƙani wanda zai kawo bayan lokaci.
وإن الآخرة هي دار القرير.
Amma wallahi gidan lahira shine gidan tabbata.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Ya aikata mummuna ba za a saka masa ba sai da misalinta. An yi mutum ya yi mummuna guda ɗaya, a ba shi sayyi'a guda ɗaya, amma da zai kyakkyawa guda ɗaya sai a ba shi ladan hasana guda 10. Saboda haka idan mutum ya yi sayyi'a guda ɗaya, wato ya yi hasana guda ɗaya, ba zai ladan sayyi'a ba zai tadda ladan hasana ba, sai ya yi sayyi'a 10 sannan zai tadda ladan daidai da hasana guda ɗaya, saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Wanda kuma ya aikata aiki managarci, namiji ne ko mace, in dai shi na mai imani da Allah, wayannan ne ake shigar da su aljanna, ana arzuta su a cikinta ba da wani hisabi ba, ba a tauye musu komai, wato su ci abin da suka dama ba wani hisabi.
يا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Ya ce ya ku mutane na, me yasa nake kiran ku zuwa abin da yake na tsira, ko kuma kuna kira na zuwa abin da zan yi wato a zama sakamakon sa wuta?
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم.
Kuna kira na dan kafirce da Allah, ya shirkanta abin da ban da ilimi a kansa.
وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفير.
Ina kiran ku zuwa Ubangiji mu wayi wanda ke mai gafara ga bayansa.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة.
Ya ce lallai tabbas abin da kuke kira na zuwa bautarsa shine gumaka, ba shi da amsuwa cikin duniya da lahira.
وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Wallahi mu kuma mu ta tabbata zuwa Ubangiji, lallai kafirai su ne yan wuta.
فستذكرون ما أقول لكم.
Da sannu za ku san abin da nake gaya muku, za ku san sakamakonsa.
وأفوض أمري إلى الله.
Na miƙa lamari na zuwa Ubangiji.
إن الله بصير بالعباد.
Allah mai gani ne da halin bayansa.
فوقيه الله سيئات ما مكروا.
Shi Allah ya kiyashe shi mummunan abin da suke makirci gare shi na nufin kisa gare shi.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Mummunan azaba ta sauka akan Fir'aunawa.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Wuta ce da ake bujar da ita a gare su a safiya da yammaci.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Inda alƙiyama take tsayawa da nan ne Allah yake cewa da mala'iku ku shigar da Fir'aunawa cikin matsananciyar azaba.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
Matasan da suke jayayya tsakaninsu a cikin wuta, to sai raunan nasu dinga faɗa ga waɗanda suke shugabanninsu a cikin kafirci, lallai sun kasance masu biyayya a gare su, shin ba za su iya wadata musu wani abu sai je musu wani abu na azabar wutan nan ba?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
Sai manyan nasu a cikin kafirci sai su dinga cewa to ai da su manyan da ƙananan masu biyayya duk suna cin wutar baki ɗaya.
إن الله قد حكم بين العباد.
Wallahi Allah ya riga ya gama hukunci tsakanin bayansa, ya shigar da muminai aljanna, ya shigar da kafirai wuta.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Su waɗannan da suke wato suke cin wutar sai su dinga kiran masu gadin wuta na mala'iku, wai su roƙa musu ubangijinsu ya dan sauƙa musu wani abu kaɗan na azabar wannan azaba ko rana ɗaya ce.
قالوا نعم.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى.
Sai su dinga cewa da su, shin manzanni na ba su kasance ba ne suna zo muku da hujjoji bayanannu? Suka ce wallahi manzannin nan sun zo musu da hujjoji, amma sai suka kafirci.
قالوا فادعوا.
Sai suka ce to ku kira wasu, ku kira manzannin, wato gumakan naku mana, inda gaske ne za su yi ceton ku.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lallai kiran kafirai, kiran masu bauta wani Allah su kira su kan cewa su taimake su, su kawo musu wani abu na azaba, bai kasance ba sai a cikin taɓewa.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Allah ya ce wallahi yana taimakon manzanninsa da waɗanda suka ba da gaskiya cikin rayuwar duniya.
ويوم يقوم الأشهاد.
Wanda mala'iku suke tsayawa suna yin shaidu ga bayi shine ran alkiyama.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم.
A ran da azalimai hanzarinsu ba zai amfana musu komai ba.
ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Tsinuwar Allah, nisa ga barin rahamar Ubangiji ta tabbata gare su, sannan mummunan makoma ta tabbata gare su.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Wallahi mun bai Annabi Musa shiriya, sannan mun gada wa banu Isra'ila bayan Annabi Musa mun ba su Attaura, shiriya ne shi, wa'azi ne shi ga ma'abota hankula.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kai haƙuri, lalle alƙawarin da Allah ya wani taimakon ka gaskiya ne, sannan kuma ka nemi gafara ga abin da yake na tarku aula naka, ko kuma idan an ɗauke shi ma a yadda yake, an ce nemi gafara ga wato zunuban nasa, to ai shi Allah ya wanke shi daga dukkanin zunubai. An ce shi nemi gafara ne don ya koya mana yadda ake neman gafara. Idan wanda bai da laifin ya nemi gafara, to ya kuma wanda yake kullum a cikin laifin yake kwana yake tashi, ya nema don ya sunnanta mana kuma mu ga yadda ake mu yayi mu yi. Saboda haka yake cewa yana rantsuwa da Allah cewa kullum sai ya istighfari sau 100 sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yana yi ne dan ya koya mana, ba dan yana da wani laifin da wato yake neman gafara da gare shi ba. Shi kan masumi ne, Allah ya tsare abinsa, ya wanke shi, ya tsare shi. Sannan kai tasbihi kana mai hadawa da godiyar Ubangijinka a safiya da yammaci.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه.
Wallahi waɗanda suke jayayya cikin ayoyin nan na Allah na Alƙur'ani ba da hujja ba da ta zo musu, ba wani abu a cikin zukatansu sai kawai girman kai.
فاستعذ بالله.
Nemi tsari daga sharrin su, ka nemi tsari da gurin Allah daga sharrin su.
إنه هو السميع البصير.
Wallahi Allah mai gani ne mai jin abin da suke aikatawa.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Allah yana bawa masu musu tashin alƙiyama wannan hujja cewa da suke so su gajiyar da Allah, suna ganin mutum ya mutu a cikin kabarinsa ya zama ƙasa, Allah ya tashe shi, suna ganin wani abu ne. Allah sai yake rantsuwa ya ce wallahi halittar sammai da ƙasai dangane da halittar ɗan adam shine mafi girma. Halittar ɗan adam ba komai ba ne in aka kwatanta ta da Allah yadda har ya halicci sammai da ƙasai.
Ba shakka.
Ya sarkin da ya halicci sammai da ƙasai sannan za a gajiyar da shi kan sake dawo da halittar da ba ya ma riga ya yi ta, ya shafe ta, ake so sake dawo da ita? Wanda bai gajiya wajen halittar sammai da ƙasai ba, an san da me Yesu ɗaya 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 ya yi samar da su. To gashi da kansa yana rantsuwa yana cewa wallahi halittar sammai da ƙasai shine mafi nauyi, mafi girma daga halittar ɗan adam guda ɗaya. Duk da dai kuma wannan wato Allah yana mana zance ne da usulubin da za mu gane.
Haka ne.
Amma da halittar samman da ta ƙasan da kuma halittar mutum ɗayan duk a gurin Allah duk ɗaya ne. Saboda me? Saboda duk kowanne yana yin sa ne cikin kun fa yakunu. Amma dai ya jawo hankalinmu, wanda a takadiri zai iya samar da abubuwa guda miliyan guda ɗaya lokaci ɗaya. To sannan kuma a ce irin wannan abubuwan guda ɗaya zai samar da su miliyan lokaci ɗaya, a ce ga wani ƙwaya ɗaya irin wannan abun, a ce kuma a gajiyar da shi samar da wannan guda ɗayan. To wanda yake wannan sai a gama ba shi da hankali.
Gaskiya ne.
Eh, to shi ne abin da yake gaya mana. Kuma a duba a gani shi ɗan adam inda Allah ya suranta shi.
Allah gata. Allah gata.
Ai yanzu akwai da yawa mutanen da suna da baiwar da sun kalle ka za su ɗau abin zane sai su zana hotonka.
Haka ne.
Wani ya zama ya yi daidai da ma hoto.
Gaskiya ne.
Su ɗauka suna kallon ka, suna zanawa, suna zanawa, suna zanawa, sai su ajiye surarka.
Haka ne.
Ɗan adam ya yi wato kyamara wadda za ta ɗauki hoton mutum da an gan shi an tabbatar shi ne. Amma tun daga sanda Allah ya halicci ɗan adam tare da wannan buɗin da ya masa, Da wannan hikimar da ya masa, an taɓa jin ran da wani ɗan adam ya ce bara ya ɗauko mutane sura yadda sama take?
Subhanallah.
Ɗan adam ana ɗauka hotonsa.
Haka ne.
Ai ba ma hoton ɗan adam ba, yanzu ci gaban da aka yi, mutum ya tsaya ma gaba ɗaya har hanjinsa ma ana gani.
Haka ne.
Da an sa wannan scanner ɗin, komai nasa ana gani.
Haka ne. Gaskiya ne.
Duk abin da ke cikinsa ana gani.
Na'am.
To amma an taɓa ran da aka samu wata wayewa ta kai ga cewa a ɗauko sura abin da Allah ya ajiye a cikin sammai?
Babu.
To saboda haka wato ban mamakin na Allah ya wuce tunanin hankali mai hankali.
Allahu akbar.
Wanda duk waɗannan abubuwa, sannan kuma a dinga gajiyar da shi kan tashin mamaci, waye mutum in an kwatanta da irin waɗannan mamakan da ya ajiye, wanda har yanzu waɗanda suke kwakule-kwakulen ma ɗan fito da abin da suke iya ganowa na mamakan da suke cikin sammai, suna cewa har yanzu abin da yake na mamakin da suke a cikin sama, a cikin kashi 100 har yanzu abin da aka gani bai fi guda ɗaya ba.
La ilaha.
To wannan ma iya hankalinsu ne.
Haka ne.
Ai a cikin miliyan ne ba a ga guda ɗayan ba, abin da aka gani bai wuce guda ɗayan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah yana jawo hankalinmu da abubuwan da ko da babu ilimi, idan akwai hankali ya kamata a ce hankali ya gano su, an gane su.
Gaskiya ne. Na'am.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wallahi halittar samai da ƙasai ya fi wato tsanani daga halittar mutane, sai da yawancin mutane ba sa gane haka.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
Haka ma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata aiki kyakkyawa da wanda ke mai munanawa ba za su yi daidai ba.
قليلا ما يتذكرون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
Wallahi alƙiyama mai zuwa ce babu shakka a cikin zuwanta.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da alƙiyamar.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangijinku ya ce ku kira wanda zan amsa muku.
نعم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wallahi waɗanda suke girman kai ga barin bautata da sanin za su ga cikin wutar jahannama suna wulakantattu.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Ubangiji subhanahu wataala ya mana alƙawarin cewa mu kira shi zai amsa mana. Saboda wato ai ɗan adam ma wanda yake mai ƙosawa, mai rauni wajen yawan biyan buƙata, idan aka tsananta masa da kira ai yana sauraro.
Haka ne.
Eh, yana sauraro. Ballantana Ubangiji subhanahu wataala. Dan adam yau mutum ya nace masa da neman abu a gunsa, ya nace masa, ya nace masa, ya nace masa, ƙarshe ma zai ce kai mun gode abin nan, tashi je ka huta.
Gaskiya ne.
Ballantana Allah subhanahu wataala, wanda shi abin da Allah yake so ba abin da yake so irin wannan kiran. Eh, ba irin wannan kiran.
Allahu akbar.
Sai na Fudailu ibn Iyad, Allah ya kara masa yadda, wata rana wato ya ga wata aya wadda yake cewa ta daɗe tana sa shi kuka.
Allahu akbar.
Ya zo wato ya ga wata uwa da ɗanta. Wannan uwa ɗan ya zama ya yi mata wani abin da yake na fusatawa. To ƙarshen ta dai sai ya fita, sai ya fushi, ita ya ɓatawa, sannan kuma ya fita ya bar gidan.
To.
Ya tafi, shi ma ya yi fushi. To can dai da ya gama fushin nasa sai ya dawo, domin ai an ce ba a fushi da ɗa mai shan nono, ai ba ya fushi da uwa.
Haka ne.
In ma ya tafi jin yunwa dai ya dawo.
Gaskiya ne.
Eh.
Na'am.
To ya gama fushinsa ya dawo, bayan da ya ce ya yi ƙaura ya bar gida, ya yi yaji ya bar gida.
To.
Sai ga shi dinga dukan ƙofa, yana ba ƙofa gan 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 gan. Sai na Fudailu yana gefe yana kallon sa. Ina ta dukan ƙofa, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, kamar ba za a kula shi ba. Can sai ga tsohuwa ta fito ta buɗe sakata, ta buɗe ƙofa, ta zo ta ce shigo. Da dama na ta ce masa ai dama na san za ka dawo.
Dole. Allahu akbar.
Eh.
Allahu akbar.
Sai ce to yanzu wannan mutum kenan tsakaninsa, rahama da Allah ya saka tsakanin mutum da mutum.
Allahu akbar.
Mutum ya yi laifi, ya fita ya bar gida, har ma yana ganin ya yi yaji. Amma da ya tafi can yana ganin yajin nan, ya gama duk dabararsa ta ƙare, ya tabbatar da cewa bai da wata mafita, ba wata makoma, sai dai ya dawo nan ɗin dai inda ya guda. Kuma da ya dawo ya buga ɗin aka yi shiru, ya sake buga, ya sake buga, ƙarshe sai aka buɗe masa ƙofa.
Allahu akbar.
To idan mutum wanda yake ɗan uwanka hadisi yana da wannan janjan, ya kuma arhamur rahimina. Saboda haka duk irin yadda mutum ya kai ga ɓatawa tsakaninsa da Allah, ya kai ga yin ba daidai ba, in dai zai tsaya a ƙofar ya daure ya tsaya, to insha Allah Allah zai buɗe masa ƙofa.
Allahu akbar.
Allah bai taɓa kulle wani bawansa ƙofa da ya zama ya kulle masa har abada ba.
Allah.
A ya kulle masa idan ya jarraba juriyarsa Da kuma tsananin ƙaunarsa ga Allah din.
Allah.
In dai ka zo ka tsaya, to zai buɗe maka. Saboda haka mu tsaya a ƙofar Ubangiji, in Allah ya da Allah babu abin da ba zai mana na karamcin nasa da alkhairinsa.
Amin.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wallahi masu girman kai gaburan bauta ta, in ji Ubangiji, za su shiga wutar jahannama suna wulaƙantattu.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Allah ne sarkin da ya halitta muku dare don ku dinga samun hutawa kuna nutsuwa cikinsa, ya halitta muku ne don ku dinga neman rayuwar ku a cikinsa.
إن الله لذو فضل على الناس.
Allah ya tabbata ma abocin fifiko ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai da yawancin mutane ba sa gode wa Ubangiji.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
Mai wannan halitta halitta shine Allah Ubangiji, shine mahalicin komai, shine Allah da babu wani Allah sai shi kadai.
فأنى توفكون.
Me yasa ake kawar da ku gaburan ba da gaskiya da shi?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Kamar haka ne ake kawar da waɗanda suke musu da ayoyin Ubangiji gaburan imani.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء.
Allah ne sarkin da ya sanya mu ƙasa matabbata gare ku, sannan ya sanya sama kamar rufi a gare ku.
وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
Ya suranta ku, ya kyautata surorinku, ya arzuta muku daga daɗaɗa daga abincin nan naku.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Mai wannan halittu halicce halicce shine Allah Ubangijinku. Lalle Ubangiji wanda yake mahalicin talikai ya girmama a cikin tsare-tsarensa.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Shine rayayyen sarki wanda babu wani Allah da ya cancanci bauta sai shi kadai, ku bauta masa kuna tsarkake bauta gare shi.
الحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي.
Ce ni hakika ni an hane ni in bautawa abinda kuke bautawa ba Allah ba sanda hujja ta zo min daga Ubangiji na.
وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
An umarce ni in miƙa kulliya ta ga Allah Ubangijin talikai.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Shi ne sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan ku kuma danginsa ya ku daga ruwan maniyyi, sannan wato ya mai da maniyyin nan ya zama gudan jini, ya zama nama, ya zama tsoka, sannan ya fidda ku kuna ƙananan yara don ku kai cika ƙarfinku shekara 30 zuwa shekara 40, sannan don ku koma ku zama kuma cikin raunin tsufa.
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Akwai daga cikin ku wanda ake karɓar ransa tun kafin bai kai cika ƙarfin nasa ba, akwai kuma wanda ake karɓar sa sai bayan ya cika ƙarfin nasa, don ku kai ajalin da ya ƙayyade muku wanda ke amintacce tabbatacce a gare ku.
نعم.
Don kuma ku hankalci hujjojinsa ku ba da gaskiya da shi.
هو الذي يحيي ويميت.
Shi ne sarkin da yake kashewa yake rayawa.
فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Idan ya yi nufin hukunta lamari yakan ce da abin nan samu, kawai sai abin ya samu.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Ka duba ka gani waɗanda suke jayayya cikin ayoyin nan na Alkur'ani, yaya ake kawar da su gabarin imani da shi?
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا.
Su ne masu karyatawa da Alkur'ani, suke karyatawa da abin da muka aiko manzanninmu da shi.
فسوف يعلمون.
Sannan za su san menene sakamakon su.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل.
Lokacin da aka sanya kukumai a cikin wuyakensu da kuma maruruwa da suke cikin su cikin kafafuwansu da wuyakensu.
يسحبون.
Ana jan su giriri da su.
في الحميم ثم في النار يسجرون.
Ana jan su wato giriri da wayannan sarƙoƙi na wuta a wuyansu da kuma kafafuwansu, abu da su ta kan ruwan wutar jahannama, sannan kuma a zarce da su zuwa cikin jahannama din.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟
Sannan a tambaye su ina abin da kuke shirkantawa ba Ubangiji ba?
قالوا ضلوا عنا.
Sai su dinga cewa yau duk sun bace gabaransu.
بل لم نكن ندعو من قبل شيئا.
Su dinga cewa ma bari dai ba su kasance suna bauta wani abu ba Ubangiji ba.
كذلك يضل الله الكافرين.
Irin haka ne Allah yake batar da kafirai.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Ana cewa da su wannan azaba ta same ku ne saboda abin da kuke farin ciki da shi a cikin doron ƙasa ba da haƙƙi ba, da shirka da Ubangiji da musun alƙiyama da abin da kuke wadaƙa da shi da daga wato son zuciyarku a duniya.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Ana cewa da su ku shiga cikin ƙofofin jahannama kuna masu dawoma cikin ta, babu ran da za ku fita.
فبئس مثوى المتكبرين.
Tunda muku mu abuta girman kai gaban imani.
فاصبر إن وعد الله حق.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai juriya kan irin wanda suke maka na cutarwa. Alƙawarin da Allah ya maka na azaba gare su wallahi gaskiya ne.
فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
In mun ga dama sai mu nuna maka wani abu kaɗan daga abin da muke musu alƙawari na halkarwa. In mun ga dama kuma to sai mu karɓi ranka kafin mu halakar da su. To ko dai mu nuna maka ko mu nuna maka ɗin dai ba sai mun halakar da su ɗin.
نعم، فإلينا يرجعون.
Zuwa gare mu ake mayar da su don mu saka musu.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Wallahi mun aiko manzanni gaban ka ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, a cikin su akwai wanda muka baka labarin su, kuma a ciki akwai wanda mu baka labarin su ba.
وما كان
Ce shine annabi 8,000 da Allah ya aiko.
نعم. نعم.
4,000 a cikin wato banu Isra'ila su kaɗai, huɗu kuma a cikin sauran ƙabilu daban-daban daban na duniya. To wannan shine wato majingina waɗanda ba sa iya ƙayyade cewa ba su yanke hukunci da cewa hadisin da yake bayanin mala'iku a annabawa 124,000 ba, sanda Allah ya ce akwai waɗanda Allah bai ba manzon Allah labarinsu ba, akwai wanda ya ba shi labarinsu, akwai wanda bai ba shi labarinsu ba. To wataƙila sai dai ko a ce a shi hadisin a taƙaita shi akan cewa 124,000 ya zama waɗanda aka ba shi labarin nasu, amma kuma akwai waɗanda Allah ya nasanta akan cewa bai ba shi labarinsu ba. Wayannan ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Shi ma kansa alaihi salatu wasallam bai san su ba, inda ba ba shi labarinsu ba. Eh.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ba zai yiwu ga wani manzo ba ya zo da aya sai da izinin Ubangiji.
فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Idan lamarin Ubangiji ya zo sai a yi hukunci da gaskiya tsakaninsu, a nan ne maɓannata suke taɓewa.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Allah ne sarkin da ya halitta muku manyan dabbobi don ku dinga hawa daga cikinta, sannan kuma kuna cin naman su.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Sannan kuna da wani amfani daban da kuke iya samu daga waɗannan dabbobi bayan kun hau su kuma kuna cin naman su, sannan za ku yi amfani da abin da yake na nonon su ku sha, ku tatsa ku sha, da kuma wato abin da yake na gashin su da mai laushi da wanda yake mai kaushi daga cikin su. Sannan za ku dinga ɗaura musu kaya suna kai muku bukatunku zuwa wato wurare masu nisa wanda za ku ɗora musu yanzu sun kai muku waɗannan kayayyaki. Kuna ɗora musu waɗannan kaya su dabbobin nan manya, sannan kuna ɗora wa jiragen ruwa, duk suna kai muku bukatunku.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Ina nuna muku ayoyinsa iri-iri, wanne ne daga cikin waɗannan ayoyi kuke inkarin su, kuke musun su?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Dan me ba su tafiya a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen na gaban su ya kasance masu irin annabawa?
كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض.
Sun kasance mafiya tsananin ƙarfi da gare su, mafiya tsananin noma ƙasa da kuma raya ƙasa a cikin doron ƙasa.
فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Amma fa tare da haka abin da suka kasance suna aikatawa na raya ƙasan nan da tara dukiyar nan da yawan ƙarfi duk bai hana musu azabar Ubangiji ba.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم.
Sannan manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayanannu, sai suka dinga farin ciki da abin da ke gare su na ilimi.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Suka dinga izgili da manzannin nasu, to sai abin da suke izgilin nan da shi kuma sai kewaye da su.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Wai kuma sai sanda suka ga azabar Allah, sannan suka fara cewa ai sun bayar da gaskiya da Allah shi kadai, sun kafirce da abin da suke shirkanta suke yi wa Allah shirka da shi a wannan halin.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
To sai zama wannan imani da suke bai musu amfani ba, domin duk wanda zai imani bayan ganin azaba Allah ya alƙawarin wannan imanin ba zai masa amfani ba.
سنة الله التي قد خلت في عباده.
Wannan ce al'adar Ubangiji ga waɗanda duk suka wuce daga cikin bayansa. Duk wanda ya ƙi ba da gaskiya da Allah sai da ya ga azaba ta fara sauka, to ko ya ba da gaskiyar Allah baya so, ba zai la'akari da ita ba.
وخسر هنالك الكافرون.
Nan ne kafirai suke taɓewa.